أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره. Iyayenmu da suke a wannan waje da dattijai da muke tare da su a wannan farfajiya, da ‘yan uwana, abokaina da sauran masoya Annabi sallallahu alaihi wa sallama, mata da maza, yara da manya, wanda suke a kusa da wanda suke nesa, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka muna Allah madaukakin sarki bisa ni'imar da Allah tabaraka wa ta'ala ya mana ta samuwar sai. Muna gode wa Allah da ni'imar samun manzon Allah. Ba wani abu da ya tara mu a wannan guri face soyayyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Baiwar da Allah ya mana ta cikin samun manzon Allah ta wajabta mana girmamawa ga Sayyidina Rasulullahi, ta wajabta mana jin nauyin Annabi a cikin zuciyoyinmu, kuma ita take lazumta mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a rayuwarmu. Yau duk mutumin da ya faranta maka a cikin rayuwarka, za ka so a ce ka yi mishi wani abu na bajinta da za ka nuna masa soyayya tsakaninka da shi. Wace soyayya ce za mu nuna wa manzon Allah a yau? Shine mu sanar da alfarmar da Allah ya ba wa manzon Allah da martabar da Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wa sallama, bisa irin yadda ake cusa iyayya da hassada ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin zukatan al'umma, musamman waɗanda ba mu. A yau duniya ta zamo guri guda ɗaya. Kana nan, amma duk ake yi a wata tare da ka sani ko baka sani ba, abu da yake kai ko a nesa yake. To ba irin farfagandar da ake yaɗawa a duniya a yau irin farfaganda ta ƙiyayya ga manzon Allah. Wallahi irin abin da yake faruwa a duniya sama da shekara 50 da ta wuce, yau shine abin yake tabbatuwa kuma yake zarcewa a cikin zukatan bayin Allah. Wani fim da aka shirya na Turawa, duk wata drama da za a shirya ta a duniya ta Turawa ko ta Faransawa, ba suna yi ne a kan kansu su al'ummar kansu ba, suna yin wannan shirin ne don al'ummar musulmi, mu jama'ar manzon Allah. Kuma a cikin wannan shirin da za su yi, suna shirya abin da za su nuna ƙasƙancin addinin Musulunci, za su nuna tozarta ta Musulunci da wofintarwa akan tsare-tsaren addinin Musulunci. Ma'ana, duk wani fim da kaga an nuna shi a duniya, an yi shi ne don yaro ɗan shekara 18 zuwa abin da ya yi sama, kuma daga 'ya'yan musulmai. Akwai fina-finai da aka yi shi a duniya ta Musulunci wanda a yanzu sama da shekara 40 zuwa yau, a fina-finan da ake yi, ba wani fim da ake yi wanda yake koyar da tarbiyya da zai gyara zamantakewa da mu'amala ta al'umman mu a yau. Duk abin da za a yi shi a cikin wannan shirin fina-finan, ana yin sa ne don a koyar da 'ya'yan al'ummar musulmi. Ina misali, yau tsarin tafikarwar rayuwarmu ta harkar biki ta koma tsarin tafikarwar da Turawa suke yi. Ka ƙi ko ka so, ka yadda ko baka yadda ba, ko ƴar wace ce.
Irin wannan tsarin bikin da Turawa suke yi a coci yau shine abin da al'ummar manzon Allah ta mai da hankali ake yi. Ba kuma a wani waje aka gano ba, a harkar fina-finai aka koyo wannan. Ka kula ka ga ko wasa yaran mu suke yi, suna yin wasa ne na yadda za a yi harbi da bindiga. Yara ƙanana yanzu da sun tashi za su yi wasa, ƙoƙarin su yi wasan bindiga. Da ya abin da yake nuna maka bindiga ta zama kwaman abu a cikin al'umma. Ba abin da yaro ya fi so sai ka yana cewa zan kashe ka, ni zan kashe wane, ni zan kashe wane. An jefa wannan a cikin zukatan yaranmu, kuma da wannan ɗabi'a suka taso. Sai harkar fina-finai ta romantic wanda aka koyar da matasa. Ba yadda za a yi fim na Indiya baka ga an yi waƙa a ciki, an fito da tsaraici, ana runguma juna a gaban jama'a ba. Yau irin wannan ɗabi'ar ita aka koyar da ‘ya'yanmu, ‘ya'yan musulmai suke yi kuma a gaban kowa, ba kuma sa shayi su bayyana irin wannan ɗabi'a. An ci al'ummar musulmai da yaƙi, an gama da mu ta hanyar da ba yaƙi aka zo aka tashe mu da yaƙi ba, hanyar tattalin arzikinmu yau an gama da ita, an cinye mu, ba mu san ciwon kanmu ba. Yanzu yaro zai yi buri Allah ya bashi waya, ko da yaro ƙarami ne, in ka ga yadda zai inga operating ɗin waya, kai da kake babansa ka san ba ɗaya kuke da shi wajen laƙantar wannan waya ba. Abin da zai gani a cikin waya da irin abin da zai riƙa liking, yana sharing, yana kalla a baya a shekara 20, in an ce yaro matashi zai irin wannan ɗabi'ar, ba za a yadda ba. Amma yau ga ta a cikin gidanka, a ɗakinka, ka ware wa ‘yarka ɗaki, ka ware wa ɗanka ɗaki, amma abin da ya ga dama ba abin da baya yi da wannan wayar nasa. So da an ci nasara da kai, baka san me yake faruwa ba a duniya. Zai samu kuɗi, zai sa ₦100 a cikin kati, zai ƙarar da ita a hanyar data, a daidai lokacin da yake tsiyata kansa yana azurta wani a can, yana kwance yana shan giya, amma yana tara akawun ɗinsa. Ka yadda ko baka yadda ba, ana amfani da tattalin arzikinka suna gina rayuwarsu, kai kuma suna don kwabar da rayuwarka. Yanzu wani ya wayi gari ba data a wayarsa, sai ya ji kamar yana da zazzaɓi, ba shi da lafiya. Kuma idan ka tambaye shi me zai yi da wannan datar, ba wani abu na ₦10 da za ta tsinana masa. Amma zai amfani da wannan wayar ya ƙara wa wani arziki, shi kuma ya tsiyata kansa, sannan ya kawo kansa fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Babban illan ma kenan, domin shi zunubi da saɓon Allah ba abin da yake sabauta wa ɗan adam irin ya kashe wa ɗan adam zuciya. Saɓon Allah ba abin da yake kawo wa ɗan adam lalacewa a tsakanin rayuwa da samun mummunan makoma a gurin Allah irin saɓon Allah. Allah ya faɗa: kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubuna. Allah sallama yake cewa da zarar mutum ya ga abu asha ko ya ga wani abu na saɓon Allah, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce da mala'iku kar su rubuta, su ƙyale shi, babu komai, kuskure ne. To shi kuma saɓon Allah daɗin gani ne da shi, saɓon Allah daɗin aikatawa ne da shi, aikin Allah wahala ne da shi. Za ka yi kai da mutum, zo ka zauna kai karatu, zo ka zauna kai karatu da kai, zo ka shiga masallaci. Ina ai yaro yadda ka san wuta kake azurta masa, ba zai yadda ya ɗauka ba. Amma yau da za ka ce gidan kiɗa aka buɗe, gidan ɗan ashirin da aka buɗe, har ta za a yi a nan gurin, a aljo za yi a nan gurin, a ba sai ka yi gayya ba, haka za ga mutane ana ta tuttuɓowa, ana cewa saboda sabon Allah ne. Annabi sallama ya faɗa, ai hujibatul jannatu bil makarih wa hujibatul naru bis shahawati. Annabi sallama ya faɗa an kewaye aljanna da abin da zuciya ba ta so. Shi yasa ka kirawo mutum ya zo ya aikin alheri, gani yake yi ai ka cuce shi a rayuwa.
Ka kwaman masa da matsayin da Allah ya bashi da ɗancin da yake da shi a rayuwarsa, ka kwaman masa da shi, shi za ka dawo ka ce zo ya ba Allah. Amma ƙofar shedan ga ta nan a buɗe, da ya kalli abin da yake na abin da yake a sha, yana ɗaukewa zuciya shi a ɗaukewa, ai ba a gama ba, ai yanzu za ka gama, ɗaukewa za ka ɗan mintuna ne kawai za ka gani. Yana gani wannan ganin da ya sabauta masa wani mummunan miki a cikin zuciyarsa. Menene ne su kuma sun gane babu abin da zai lalata wannan al'ummar tamu. Kan a zo a yaki, kan a zo a yi mana farfaganda ta me ta addini, ba za mu karɓa ba. Amma ba za a shigo da mu matasan mu cikin siyasa, a zo mana da siyasa ta rayuwa, shi ke da sai kowa ya ɗauka. Yanzu kai da ni da kai ta tabbatar a kaso 70 na matasanmu da muke tare da su ba namu ba ne na musulunci. A riga sai ka ce kaso 99 ma ƴaƴan musulmai, amma al'adu a haƙiƙa in ka rantse da Allah ka ce kaso 70 na ƴaƴan musulmai ba ƴaƴanmu ba ne a haƙiƙa, na Yahudawa ne da waɗanda ba musulmi ba, ba za ka yi kafara ba. Me yasa? A shiga da zami ta rayuwa ba ma shiga da ta dace da rayuwarmu. A ɗabi'a da mu'amala da zami ba ma mu'amala wadda take ta rayuwarmu. Yanzu idan ka kula, ‘ya'yanmu ‘ya'yan musulmi matasa za ga suna yawo
Kwata.
Wai su inyamurai ne, ba mutunci a harkar kuɗi. Ka ɗauki matasanmu a yau, shigar da ake yi ta musulunci ko shigar da muke yi ta al'ada, in ka ɗauki matashi guda 70, za ka ga guda 65 a cikin su ba wanda yake yin shiga irin tamu ta al'ada wadda ta tabbata. Idan ko zai yi shiga ta al'ada, to za ka samu rigar da yake sawa tana bayyana tsiraitinsa. Wai maza ne yanzu suke yin dinki irin yadda mata suke yin dinki, dinkin da ake ya matse jiki, kana ganin al'aurarsu. To yanzu maza ne suke wannan ɗabi'a. Wai namiji zai ɗinka riga sai ya sai yadi uku. Irin yadda muna yara, in iyayenmu za su yi mana sutura ma cewa ake a yi maje gaba. Ba yadda za a yi baban ke sutura ya yi ma riga daidai da kai, sai maka ita ta yi maka yawa, sai an ɗage wancan an ja, in riga ce sai an ja ta an ɗage, saboda sai an yi maka maje gaba. To yanzu shi da kansa in zai sayi rigar yadi huɗu zai fita, sai ce da tela yadi uku zai siya. Me yasa zai saya yadi uku? Saboda ya masa ɗinki wanda zai matse, yana tafa kana namiji ne, kana ganin zuwa wunsa, duk kafaɗin sun fito na ɗa namiji. Wannan ba ɗabi'ar mu bace ba, ɗabi'ar kafirai ce, arna wanda ba san darajar kansu ba. To ka duba matasan mu, ka duba shigarsu da ɗabi'ar da suke aikatawa a yau. Wannan ɗabi'ar ta ba cikin mata. Da in ka ga mace ba ɗan kwali a kanta, arniya ce. Da in ka ga mace tana yawo ba mayafi a jikinta, an san cewa ƙabila ce. Amma yau ka duba matayen namu, har matan aure sai ta ƙi lulluɓi, ta yafa lullubin a kafaɗarta. Wayewa ce ta zo, an sayar mata da addini amma bata sani ba. Annabi sallama da ya ce duk matar da ta fito da gashin kanta sau ɗaya aka gani, to Allah zai rubuta wa wanda ya kalli gashin kan nata zunubi adadin gashin kanta da ya kalla. Yanzu za ka hana ‘yarka ran da za a yi bikinta ta fito da gashin kanta? Ba yata da wannan damar ya ba ta tarbiyya, ta je makaranta, ran da za a yi bikinta, ran da za ta nemi taimakon Allah, a ranar za ta fito da tsaraicinta. Wanda ma bai taɓa ganin tsaraicinta ba, a ranar zai ga tsaraicinta. Da in an gani babu komai, yanzu to da ɗaurin aurenta aka za ta yi shiga irin wanda Yahudawa suke yi a cocinsu, za ta fito da tsaraicinta, abokan mijinta da ‘yan uwan mijinta, ga wata ƙarin lalacewa, da ita da mijin su tsaya a gaban surukan ana rawa, yana rungumar jikinta a gaban iyayenta. Wannan ita ce rayuwar da muka tsinci kanmu a ciki muka gan mu.
Kuma ita ce wayewa, ita ce ci gaba. To wallahi mun raba tafarki da manzon Allah. Wanda duk ya ɗauki irin wannan tsarin ya tabbata wallahi ya raba hanya da manzon Allah. Waye yake da dama yau ya ce yarsa ba za ta fito da gashin kanta ba? Waye yau za a yi auren yarsa ya hana ta ya ce wai ba za ta yi ƙarin gashi a kanta ba? Waye zai hana yarsa ya ce ba za ta je a yi mata bleaching yake da suna ko menene a cikin fuskarta ba? Waye? Ba kai sake wannan ba. Wannan ba ƙaramin abin da ake cewa gazuwul fikiri aka yi mana ba. Ma'ana an yaƙi tunanin al'umman manzon Allah. Shine wanda manzon sallama yake cewa ranar alƙiyama zai ga ayarin al'umma an taho yana halumma ilayya, halumma ilayya, halumma ilayya. Annabi yana ku taho, ku taho. Ina mala'iku su sa kulake da abubuwan bugu suna dukan mutane suna korarsu. Annabi yana ku ƙyale su, ummati, ummati, al'umma ta ne. Suna ce ina ya rasulullahi, laisu min ummatika, ai ba al'ummar ka bace, la'annahum harrafu wa baddalu ba'daka. Duk yadda ka tafi ka bar su da tsari sun canja, ba naka ba ne. Mai manzo Allah zai ce fasukan fasukan, ku nesa, ku nesa da su. Kana ji kayi sallah, kana ji kayi azumi, kana ji ka mutu a garin musulmai, al'umma an cika wajen jana'izar ka. Ina kai ba na manzon Allah ba ne a ranar alkiyama. Ka saki layi, ka bar layin manzon Allah. Me yasa? Ka bar abin da manzon Allah ya bari, ka bar abin da annabi ya dorar. Nana Aisha zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa? Tace wallahi yau da annabi ya ga irin abin da mata suke yi in za su je sallar masallaci, da ya hana mata zuwa sallar masallaci. Wai me matan suke a zamanin manzon Allah ne? In za su tafi masallaci, sanda za su tafi masallaci mijinta bai isa ya gane ta akan hanya ba. Haka za ta je masallaci ta dawo, bai isa ya ce ga wannan matarsa bace ba. Sai jina Umar yana so ya hana matarsa zuwa masallaci, sai aka rasa ya za a yi a hana ta zuwa masallaci. Ya gaya mata ce wallahi amirul mu'minin ba kai saka hana ni zuwa ba, annaba har yawan duniya muna zuwa masallaci, a wani dalili za ka hana ni zuwa masallaci? Sai na Umar yana halifan musulmai, sai shi da dama ya iya hana ta saboda ta ba shi hujjar da bai sai ce a'a ba. Sai ya ƙyale ta. Ran nan da daddare sai sauri ya riga ta fita masallaci, sai je kan hanyar da take fitowa, ta taho ta shawo kwana. Sai na Umar sai ya kanta kamar zai rungume, sai ya kama ta. Yanzu har zamani ya kai irin wannan? Tace na fasa zuwa masallacin. Sai ta koma gida. Matar sai na Umar Fatima, sai da ya dawo sai ce a ya aka ce dawo yau daga masallaci da wuce? Ta ai ni na bar zuwa ma masallacin, a umarnin da kai mun ina ganin zan ɗauke shi, zan ɗauka in daina fita masallaci. Tace ko dai wani abu ne ya faru da ke? Tace a ai al'umma sun ɓaci, al'umma sun ɓaci, masallaci ba na mata ba ne ba. Daga ranar matar sai na Umar ba ta ƙara zuwa masallaci ba. Sai da tuna Aisha addu'a take kada Allah Ubangiji ya ɗauki ranta a wannan zamanin da ake. Aka ce mata me yasa ba ka so Allah ya ɗauki ranki? Tace ai tana jin kunyar Allah ta mutu a kawo gawarta gaban maza su sallace ka. Kunya take ji a gawarta a ɗauko gawarta a ajiye ta gaban maza su mata sallah. Take tana jin kunyar Allah. Sai da na Asma'u yar uwarta tace an zo daga Misra, mutanen da suka zo daga Sham da Misra sun kawo wata akwati wanda in mutum ya mutu wata aka sa ta a ciki za a rufe saman akwatin, ba za a ga cikin ta ba. Take Allah lokacin ɗaukar raina yayi. Nana Aisha matar manzon Allah, ka isa yanzu ka hana matarka gogayya da maza? Ka isa ka hana ta fita ta je inda take so? Ka isa ka hana matarka ta je kai magana a waya da wanda take so? Me ya janyo mana wannan wayewa ko ci baya? Tsarin annabi muka saki. Yasa kada mutum ya riƙa tunanin shi yana son manzon Allah ya bar tsarin manzon Allah, ya yi tsammani zai tashi tare da manzon Allah. A'a, wallahi in ka saba wa manzon Allah kai ba na manzon Allah ba ne.
Manzo sallama ya tsara tsare-tsare na addini wanda bin su shine tsira a gurin Allah, bin su shine sabawa Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ka kauce, ka tabbata ka raba tabarki da manzon Allah. Shi yasa menene yanzu wajibin mu ne? Ma hiya muhimmatuna? Me wajibin mu a yau a rayuwar mu ne? Ya zani ku anfusakum wa ahlikum nara. Ya zani ƴaƴayenmu da amanar da Allah ya ba mu mu sauke wa Allah Tabaraka wa ta'ala ita. Domin dai ka sani Annabi sallama ya faɗa cikin hadisi tabbatacce, wallahi duk nagartarka, duk nagartarka ba za ka ƙetare sira'i ga a gurin Allah sai ya tambaye ka abubuwa guda biyar. A wani hadisi sai ya ƙara na shida. Na farko Annabi sallama ya ce sai Allah ya tambaye ka dangane da ƙuruciyarka, ya ka ƙarar da ita. Shin sanda kana yaro wata ɗabi'a kai, wani halayya ka gwada? A za ka ce ai ni ban sani ba ne ba. To Annabi ya gaya maka ranar alkiyama ba za ka ƙetare wurin Allah ba sai ya tambaye ka ƙuruciyarka ya ka ƙarar da ita. A ai a lido muka ƙare, ni ina yaro daga wannan inuwar na taso lido na iya, farta na iya, a hot na iya, duk abin da za ka iya ka iya. Ka kai shekara 25 ƙuruciyarka ta ƙare. Yanzu me kake tinkara? Wata sabuwar rayuwa kake tinkara, za ka yi aure. Kana yin aure nauyi ya zo maka, yanzu kuma ta 'ya'yanka za ka fara tinkara, magana ka ta ƙare. Kana yin aure da ka fara haihuwa rigima ta zo maka, rayuwa ta tafi ta juya baya ta maka. Dama jin daɗin rayuwar kafin a ce ka yi wannan auren ne. To sanda kake da ƙuruciyar ya kai, wata irin ɗabi'a kai, ya ka tarbiyyantar da rayuwarka? Allah zai tambaye ka, kuma babu wanda zai maka tafinta gaban Allah. Ka sani babu lauya a wannan lokacin, ba wanda zai kula ka, sai da Allah. Allah zai tambaye ka. Nana ita da ke iya wannan kawai ya isa bala'i ga ɗan adam, a ce Allah zai tutsiye ka kai da shi. Da ce wannan abin ya isa bala'i ga ɗan adam, Allah ya tutsiye ka, yi mun bayani yadda kai. Yau kai yanzu ko a police station ɗin 'yan sanda aka tutsiye ka aka ce zo kai bayani, ba sai hankalin mutum ya tashi ba. Bare a ce Allah subhanahu wata'ala ya tambaye ka ya rayuwar ka ta kare. To Allah zai tambaye ka kuruciyarka. In ka ba Allah labarin kuruciyarka, na je makaranta, na koyi ilimi, na yi kaza, na yi kaza, abubuwa na alheri, sai a sa rai ka wuce wannan gaba. To sai kuma tambaye ka yaya rayuwarka gaba ɗaya, ya kai da rayuwarka. Sai kuma a zuwa tambaye ka yaya tsufanka. Sai a tambaye ka wai sanda ka tsufa ya kai, in ka kai shekarun tsufan, ai daga shekara 40 rayuwarka take karewa, sai ka yi sa'a za ka maimaita wannan shekarun naka. To sai Allah ya tambaye ka wai daga shekara 40 ɗinka da Allah zuwa shekara 60 ko 70, shekara 30 ɗin nan da Allah ya kai ta. Kai ka san idan kana yaro baka iya karatu ba, baka koyi alƙur'ani ba, baka je makaranta ka san hadisin Annabi ba, baka kan tarihin rayuwar manzo Allah ba, baka iya sira ba, baka iya fiqh ba, idan ka tsufa baccin ka zai ragu. Karfe 2 dare in ka farka wallahi ba za ka iya komawa bacci ba. Ka tambayi duk tsohon da ya shekara 65, in ya ƙarfe 3 dare sai ko ya ya tashi, baccinsa ya ƙare. Daga wannan lokacin dama baka saba tasbihi ba, baka saba zikirin Allah ba, baka iya karatun Qur'ani ba, baka iya komai ba a rayuwa. Ka taso kamar dabba, yadda dabba take rayuwa ta kwanta ta yi jima'i, haka rayuwarka take. Yanzu tsufa ya zo maka, abokanka ba su da lafiya, ba inda zaka je a yi hira da kai, abokanka suna gidajensu, wani ɗansa ya sai da gidansa ya tashi ya gina mai gida ya bar unguwar da yake, wani kaza, wani kowa ya tarwatse maka. Za ka zo ka zauna a gida ba abin da za ka yi. Dama baka iya salatin Annabi ba, baka iya istighfari ba, baka iya ai azkar ba, ba abin da ka iya. Haka nan ka taso da rayuwarka a banza. Da sai Allah zai tambaye ka daga shekara 40 zuwa shekara 60 zuwa ran da ka mutu, da Allah wai ya kai ne a rayuwarka wane? Sai ka san abin da zaka ba wa Allah amsa, sai ka san amsar da zaka ba wa Ubangiji. To shikenan in ka ci nasara, ai ni dama tun ina yaro hafizin Alqur'ani ne, babana ya kai ni makaranta, na tsaya na yi, kuma an na girma duk sati sai na sauke Alqur'ani. Kai a duk watan duniya sai na sauke Alqur'ani.
Kuma dama da na tsufa ma abin ya mun sauƙi, Allah ka raya ni da ido na. Kullum da asuba bayan ne sallah zan karanta izifi biyu na, ko zan karanta izifi biyu. In zan kwanta bacci zan karanta surat Yasin in yi bacci, zan karanta Izawaka, zan karanta Tabaraka. Duk waɗannan azkar ɗin da Annabi ya bayar kana yi a haka ka tsufa, alhamdulillah, sai a ce nan ma ka sha. Sai kuma a tambaye ka, to yaya lafiyar da muka baka? Na baka lafiya, ban mai da kai makaho ba. Ka san wasu da kuka taso makafi ne, kana ganin suna zuwa neman sadaka. To kai na baka ido, ya kai da shi? Kana ganin wani gurgu ne bai taba taka kasa ba da kafarsa, kai na baka kafa, ya kai da ita? Ka dai san wani a unguwa kuma haukaci ne ko, amma kai na baka hankali, ai ya kai da hankalin naka? Allah ya ta baka, ya ta waya ma. Sai kuma ka ba Allah amsa shi ma dan ali da ka bani, na nutsu, na yi kaza, na yi kaza, na duk abin da kai wa Allah. Allah da ma ya faɗa, yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa aydihim. Sai nan an rufe bakin, sai gaɓoɓin naka, a gwiwoyinka, su za su ba Allah amsa. Ba magana kafinta tsakaninka da Allah. To a ƙarshe me zai faru? A ƙarshe me zai faru? Walil insani ala nafsihi basira, walil insani ala nafsihi basira. Ba sai an gaya maka ba, kai da kanka za ka yi wa kanka. Kisa Allah tabaraka ta'ala ya ce hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Sai kai wa kanka hisabi, inji Allah, kafin ka zo gabana, kafin ka zo gabana kai wa kanka hisabi. Shi yasa wannan abu da za a tambaya, manzo Allah ya ce to na ƙarshe da za a tambayi mutum, wai iyalinka ya kai da su ne? Yo Allah, daga sanda aka samu cikin ɗanka, aka haife shi har ya girma, aka kai munzalin yaye, ya zama ya balaga, wai ne kai masa ne? Ka san dai akwai haƙoƙi wajen guda 17 da Allah ya ɗora wa uba ya yi wa ɗansa. To Allah zai tambaye ka, wai ka yi masa kuwa? Me kai wa ɗanka? Ai ne masa kaza, ne masa kaza. Duk haƙoƙin da Annabi ya ce kai, ka yi. Idan ya kace mace, duk haƙoƙin da Allah ya ɗora mata kai mata, ka yi mata? A'a. To shi kenan Annabi ya ce in duk waɗannan sun cika aka samu tawaya a cikin iyalinka, Annabi ya ce wallahi ba za ka shiga aljanna ba. Ina amfanin wannan rayuwar da kai? Ina amfanin jin daɗin rayuwar da kai a duniya? Ka lalata rayuwarka, ka lalata rayuwar iyalinka, ka lalata bayanka. Me ya janyo mana wannan? Sakewa da rashin bin tafarkin manzon Allah. Yau da ake kowa a cikinmu zai dawo ya ce tsarin da manzon Allah ya zo da shi, shi zai bi, sai da an zauna lafiya. Maza mu Ibrahim yana faɗa a nasa khilafin baina daha wa gairihi yarahu labibun gairu ainu amai. Kai yanzu a ce maka ga tsarin manzon Allah, ka riƙa tunanin tsarin wani. Ayana su hallul hasala wa kabu Muhammadan fa illa tarawni dahar jadda barayi. Kai jama'a, ku watsar da komai, wannan barbaganda ta Turawa a batta, ku zo mu tsaya wa manzon Allah. Me Annabi ya bamu? Yanzu duk abin da manzon Allah ya bamu mun yi watsi da shi. Duk koyarwar da manzon Allah ya bamu ta zamo a banza. Waye wadda muke takama da ita, ita ce nasara a wajen mu? To ba za ta yi mana amfani ba. Kuma babu babban tashin hankalin irin matasan da Allah ya bamu. Matasanmu da muke ciki, wallahi in ka kalli matasanmu yadda aka fara faɗa, kai ka san kaso 70 ba namu bane. Na baka assignment, yanzu ka ɗauka ka kirawo matasa mutum 100, ka ajiye ₦100,000, ₦100,000, ka ajiye ta a tebur ɗin nan. Ka kirawo mutum 100 daga yaro ɗan shekara 17 zuwa ɗan shekara 25, ka ajiye ₦100,000 rafa ɗaya, ka ce su gaya maka sunayen iyayen manzon Allah daga kan Sayyidina Abdullahi zuwa kan Adananu, iyayen Annabi. Ka ce su kawo wallahi 70 ba ba. Ya ce ‘ya'yan musulmai wanda ba mu da alƙibla kamar manzon Allah. Ka ɗauko matasanmu da muke takama da su, wanda muke sa ran su ne alfaharin wannan al'ummar a nan gaba, ka ce da shi, do Allah, yaushe Annabi ya je yaƙin Badar? A wane wata Annabi ya fita yaƙin Badar?
Ka tambaye shi yaƙoƙi nawa annabi ya yi a rayuwa. Tambaye shi wane yaƙi ne na ƙarshe da manzon Allah ya fita. Ka ajiye musu 100,000, wallahi mutum 70 ba za su iya ɗaukar sa ba. Wai ba 'ya'yan musulmai da suka rayu a garin musulmai, ake sallah biyar a gabansu a dukkan rayuwarsu, ba inda suke hulawa ba su ji an kira sallah a kunnensu ba. Suna ji ana shaɗu anna Muhammadun Rasulullah, amma ba su san shi ba, ba su san shi ba. Yanzu ka tambayi mutum ya gaya maka sunan ƴaƴayen manzon Allah, ba zai iya gaya maka su ba. Ka kira wa ɗan musulmi ka ce ya gaya maka sunan mata 11 nan, wallahi a mutum 170 ba za su iya ba. Ina faɗa ko ka fara ba zan yi ba. Kuma ƴaƴanmu ne, ƴaƴan musulmai. To wayannan su ne ƴaƴan namu, su ne abun alfaharin musulunci, su ne suka san manzon Allah, su suke son manzon Allah. Me ya amfanin rayuwarmu in har ƴaƴayenmu ba za su san alfarman manzon Allah ba, san darajar manzon Allah ba? Yanzu abun takaici, ka kalli ɗan musulmi, wataƙila ma sunan sahabin annabi aka sa masa, wataƙila sunan manzon Allah aka sa masa, ka ce ya gaya maka sunan sahabban manzon Allah mutum 10 da annabi ya ba su aljanna, al-ashratul mubashshiruna bil jannati. Ka ajiye musu 100,000, wallahi ba za su iya ɗaukar ta ba. Ina jahilcin da ya fita wannan? Ina lalacewa al'umma da ta fita wannan? Gobe Lahadi in Allah ya kai mu, sai ka bakin titin nan zuwa masallacin Kurna ka gani irin yadda Kiristoci suke fitowa da 'ya'yansu da Bible ɗinsu, suna barin unguwar suna tafiya makarantunsu, jami'o'insu, suna ibada, ana buɗawa, ana karantar da su. ‘Ya'yan musulmi haka muke? Wanda duk ya kalli rayuwar yanzu abin tausayi ne, abin takaici ne ita kalli ‘ya'yan da muke tare da su, abin kunya ne. Mutum ya rayu a garin da ake son manzon Allah amma bai san manzon Allah ba. Ya rayu a garin musulunci amma bai san addinin musulunci ba. Yau ka ce masa a guri nawa ake sujjada kabali, a guri nawa ake sujjada ba a ji a sallah, ko me ka ajiye masa sai dai ka ɗauke, ba zai iya ba su ba. Wai waɗannan su ne alfaharinmu, su za mu je wa annabi da su muna murna. Manzo Allah zai alfahari da nagari. Akwai ƙalubale mai girma akan mu iyaye. Mu tsaya mu san darajar abin da Allah ya ba mu da amanar da Allah ya ba mu. Wannan yanayi da zamani da muke ciki zamani ne mai matuƙar haɗari. Ka gama duk abin naka ka je wa Allah, kuma Allah ya hana ka shiga aljanna saboda baka kula da ɗanka ba, baka ba shi abin da ya dace ba. Yanzu yaro da ya kai shekara 18 da ya fi ƙarfin ubansa, ya fi ƙarfin ya je makarantar islamiyya, ya fi ƙarfin ya je makarantar qur'ani, ya fi ƙarfin ya je makarantar da za a koyi, ya fi ƙarfin wannan. Ubansa ma ina babansa zai ce ta makaranta, ya wuce wannan. Amma da za an zo za a yi maganar wani abu na duniya, ya fi kowa sani. Ai na gani a network sun an ce, ai na gani a Facebook an sa, ai Twitter ma, ai TikTok ma sun ce kaza, an kawo kaza. Ya san komai amma bai san manzon Allah ba, bai san manzon Allah ba. Wal iyazu billah, wal iyazu billah. Rayuwa an yi asarar ta, an yi asarar rayuwa, rayuwa. Shi yasa muna faɗar wannan saboda abin da na gani a Facebook ɗin, cewar ana faɗa kuma yaran mu suna karantawa, annabin mu sallallahu alaihi wasallama ai shahawani mutum ne, wa iyazu billah, wai mutum ne mai yawan sha'awar mata, shi yasa ma ya tara mata a ƙarƙashin sa da yawa. Shikenan an jefa wannan magana a cikin Facebook, kai kuma ɗan uwa ka ɗauka, dama jahil ya cika zuciyarka, ga wani arne can ya sha giya, ya zagi, ya turo a cikin ka ɗauka ka karanta, kuma abin ya shiga zuciyarka, kana ɗauka ka kafurta, kuma da ma abin da suke buƙata kenan. Kana yarda da wannan ka zama kafiri. To a ina ka gano wannan? Facebook din ne da ka duba. Yau da ka san daraja annabinka a faɗa maka haka ka yadda. To kai in an tambaye ka ma sunayen matan manzon Allah baka sani ba. Wace ce mace ta farko ta manzon Allah? No, ban sani ba. Ta biyu ban sani ba. Ta uku ban sani ba. Ta huɗu ban sani. Ta biyar ban, in baka san su ba. Wanda ko tun muna shekara 7.
Gaya mana yadda jerin matayen manzon Allah suke. Alili saba a kalihu la zai da halatin da aji da ramzan sahihan muhazzaba suke nan 11. Kalili na na Khadijatul Kubra, sai muhazzaba ta ƙarshe ita ce na na Maimuna. Haka aje wannan sai annabi ya auri wannan, sai annabi ya auri wannan, sai annabi ya auri wannan. To dan musulmi ya kamata san wannan ba. Kuma yanzu an ce maka ai duk ga dalilin auren nan, ko sai aka gaya mana ga dalilin auren ta da manzon Allah ya. Amma kai za a cewa sha'awani ne, sai ka yadda. A ai gudun duniyar da aka ga manzon Allah yana yi dan bai samu ba ne, da ya samu daɗi da albarka da amfani a irin yadda zamanin nan yake, da shi ma mai kuɗi zai bayyana annabi. Wal iyazu billahi, wal iyazu billahi. Duk wanda ya faɗa manzon Allah wannan kalmar ya kafurta. Kajo da to inda annabi ma za a aiko yanzu, wai annabi dole ya zama mai kuɗi. Dole ne an juyar da tunanin ka cewa kuɗi su ne daraja, su ne alfarma. Shi yasa kake ganin ko annabi Allah zai bayar to mai kuɗi za a yi. Wal iyazu billah, wal iyazu billah. Muna cikin baƙin ciki, muna cikin damuwa, muna cikin ɓacin rai da yadda muke ganin al'ummar mu suna lewa, suna barin tsarin addinin musulunci. Shi yasa wannan abun kaito ne, abun takaici ne. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya yi mana wa'annan bala'o'i. Allah ya maganta mana wa'annan hanyoyi na muwasala da aka kawo su dan su amfani duniya, amma kuma gashi suna cutar da mu, suna cutar da mu, suna cutar da 'ya'yanmu. Ba iri iri ba wanda ba a yi a ciki, banna iri iri ba wanda ba a gani a cikin ta. Saboda wajibi ko an fita kun dai da aka faɗa wa a hadisi, kowa ya yi biya ƙoƙari daga yadda zai ba wa ɗansa da ‘'yan uwansa da wanda duk ya rataya a wuyansa kulawar da ta dace ta addini. Sannan a kimsa wa yara ganin girman manzon Allah, a cusa musu soyayyar manzon Allah. A irin wannan matsayi ake samun soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zukata. A irin wannan mazauni ne ake samun nagarta da ingancin tabbatuwar imani ya shiga cikin zuciyar matasanmu. A gano alfarmar da Allah ya ba manzon Allah, a gano ɗabi'o'in manzon Allah, a gano halayya ta manzon Allah. Sai ka ko da an samu maka wata shubha ba za ka yadda ba, saboda me? Alheri ya gama shiga cikin zuciyarka. Alheri ya gama shiga cikin zuciyarka. Yanzu bala'in da yake fama da shi, kowa so yake sai ya mai da ɗansa bature. Kowa so yake sai ya mai da ɗansa bature. Ba hatta shugabannin namu tunanin su kenan, domin duk wanda yake makarantar addini a yau, duk wanda yake makaranta ta islamiyya ta addini, to a tsarin tafi kan ƙasar mu ba shi da makoma. Kwanan nan muka ji yan bayi da ake yi ga smart layi, yan bayi sunan da ake shekara 3 yara sun gama sakandare, ko da wasa ba a ba su jaraba wacce da za su iya motsawa a gaba. Wanda ya arabiya, ya haya muslim, ya Islamic studies, ba shi da wata makoma a rayuwa. To da haka yanzu dole ka cire ɗanka ka sa shi a makarantar boko, saboda zai samu dama ya leko ya zo ya yi wa x. Amma in bayan da ake yi ba za a yi, amma ba wani musulmi a cikinmu da ya damu da wannan abu. Wannan karkaran da tsari da aka yi ba na mutanen kudu ne ba aka ba su wannan damar. Mu kuma 'yan arewa waɗanda muke musulmai aka ba mu damar 'yan bayi me yi abin da yake ya shafi addinin mu. Dan Allah dan annabi, a cikin waye damu? Dan Allah, a cikin wa hankalinsa ma ya kawo? Kai ma yanzu in wata armiya ta buɗe makaranta, ƙoƙari kake kai kanka wannan makarantar. Ai zai iya turanci, zai samu ya goge, ai zai iya turanci. Ba ka fata ya iya harshen manzon Allah, ba ka fata ya san alƙur'ani, ba ka fata ya san hadisin manzon Allah. To da ai ba ci gaba a cikin rayuwa in ya san wannan. Eh, in ya san addini, me zai amfana da shi? Me za a yi masa? Wal iyazu billah, wal iyazu billah. To ci baya ne, amma ba za a gane ba sai mutum ya yi dogon tunani, ya ga inda al'ummar ta sa a gaba da kuma inda mu a yanzu muke rayuwa da kuma yadda tsarin addinin yake. To da ka wajibi mu dawo da hankalinmu, mu dawo da tunaninmu kan me ya wajaba a kanmu, me ya dace da mu a yau, me haƙƙin da ya lazimce mu dole mu kula da shi a rayuwarmu.
Yasa irin wayannan tarika tarika ne masu albarka, wanda in an zo za a motsa zukata, a taimaki bayin Allah, kuma a tuna musu abin da ba mantawa kai da shi shine manzon Allah. Ba wani musulmi da yake mantawa da manzon Allah, domin kullum sai ya ji ashhadu an la ilaha illallah anna Muhammadur rasulullah, sai ya tuna manzon Allah. Shi yasa wannan babban alheri ne, kuma ita kanta haɗuwar nasara ce babba a cikin addini. Saboda muna gode wa Allah da wannan damar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu muka haɗu don tunawa da sayyidina Rasulullahi, kuma faɗirin abin da Allah ya bawa manzon Allah na falala da daraja da ɗaukaka. Muna roƙon Allah ya ƙara wa annabi daraja, Allah ya ƙara wa annabi wato mu'jiza, Allah ya ƙara ɗaukaka matsayin manzon Allah. Mu kuma Allah ya ƙare mu da san annabi, Allah ya ƙare mu da sanin rayuwar manzon Allah, Allah ya ba mu ikon ɗabbaka ayyukan manzon Allah, Allah ya ba mu ikon kamanta abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi kuma ya tafi ya bar mana. Wallahi darajar mu tana cikin rukun mu da addinin manzon Allah, wulakantar mu tana cikin barin manzon Allah. Muna barin sa to babu abin da ba za mu gani ba. Annabi sallama ya faɗa a cikin hadisin da Imamu Muslim da Dailami suka rawaito cewa duk ran da kuka rabu da abin da na baku, to za ku zamanto huhun ma'abu, wato za ku zamanto butaki, za ku zamanto ba ku da wata daraja, ba ku da wata kima a idanun abokan gaban ku, ba ku da wani kwarjini. Allah ya cire darajar taku, ya cire matsayin naku, sai abin da aka ga dama za a yi muku. Yau ka kula, duk unguwar ko ba wanda Allah ya ba, ba wanda yake iya hawa mota sabuwa sai dai saƙon Allah. Duk unguwar nan taku da zaka gani ɗai ɗai zaka ga ya samu mota a ce wai sabuwa ce shi ya fara hawa. Sai wani arnan ya ga fajin su a motar ma, ya ga shaye-shayen sa ya ta masa aika kumbo ce, sai ya ɗauka yana munna yana takama wai yayi an cire mana darajar da alfarma. Amma da sanda ake yi shekaru da ba kai wannan lalacewa ba, in mutum zai kai mota sabuwa ake ganta da ledarta za a ga mutum da ita, ko babur ya gaji da ledarsa, irin kan tukin nan ana cewa rashin mabaɗi ko da leda za ka ga mutum da motarsa da komai. Yanzu ba ko a harkar tattalin arzikin an mai da mu baya, annabi ne ya faɗa, in mun bar shi to za mu ga kaskanci. Kuna kuwa gashi nan sai ko abin da muka gani a yanzu rayuwar da muka tinkara, duk mai hankali ya san cewa yau rayuwar da ake ci ba ita ce a jiya ba, kuma wacce za mu yi ta gobe wallahi ta ninka ta yau. La ya ci zamanun illa wallazi ba'dahu asharru ko ashaddu min. Duk yanayin da kuke gani ɗin nan sai sauƙi ne in dai za ku ci gaba da watsarwa da lamarin manzon Allah, to wallahi mai sauƙi ne, na gaba ya fi wannan musiba da bala'i. A yanzu canjin kuɗin nan kai da ake cewa za a yi, a tunaninka nasara ce? Kai a tunaninka na nasara ce? A tunaninka sai ya zama maka alheri? To sai mu fata mu ce Allah ya sa ya zama alheri. Amma dai an cire ₦1000, an cire ₦500, an cire ₦200, an cire ₦100, an kawo 2000, an kawo 5000. To daga nawa kuɗin zai fara? Kai tun da aka ce an canja ₦1 an cire ɓangaloli, ina ɓangala a unguwar nan gaba ɗaya? Duk ka gama zagaye gidajen unguwar nan, ina za ka so da ɓangala? Yana yaro ne mai san ɓangala daga ₦10 magana take farawa. Yana ganin za na canja ma daga ₦1000 komai zai tashi ba. To haka rayuwar za ta zo. To da haka babban musiba ce take tunkarar mu, amma mun ki mu gane, mu koma tsarin da manzon Allah ya tafi. In mun bi manzon Allah, rayuwar mu za ta yi sauƙi. In mun ki bin manzon Allah, haka za mu ta shiga cikin wannan yanayi ya Allah subhanahu wata'ala ya maganta mana, Allah ya kawo mana mafita a cikin rayuwar tamu, alfarma sayyidina Rasulullahi. Dan uwa da suke haɗawa ahalin wannan gida wannan maulidi, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Shi kuma mai gidan Allah ya kai haske kabarinsa, Allah ya gafarta masa, Allah ya jaddada rahama a gare shi da sauran duk makota da suka rasu wayanda suka da tije a wannan unguwar, muna roƙon Allah ya gafarta musu. Mu da muka yi tare yanzu, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. In ƙarshen mu ya zo, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya ba mu istiqama, Allah ya bar mu akan siratul mustaqim. Wannan canjin kuɗi da rayuwa da ake tunani za a yi, muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ba mu mafita a cikin ta. Allah ya riko da hannun matasanmu, jahilcin da yake cikin matasanmu Allah ya juyo da hankalinsu kan addini, Allah ya juyo da tunaninsu kan riko da tabarkin manzon Allah. Allah ya maganta mana. Mu da mu sai mu ce alhamdulillah lokacin ya kai, amma waɗanda za su taso baya su ne abin tausayi.
Su ne abin tausayi. Kafin ka ga yaro ya ɗauki jaka ya tafi makaranta, wallahi sai wanda ubansa ya fi ƙarfinsa. Kuma da ya kai shekara 15, wallahi ya daina. Mu ko alhamdulillah har yanzu muna alfahari ba mu daina zuwa makaranta ba. Sanda muna halin ƙuruciya, wallahi na kan je makaranta bakwai a rana ɗaya. Wallahi gari yana wayewa a yi assalatu ban gama bitar karatun da na yau jiya da safe a makaranta ba, wallahi. Amma yanzu ba wani yaro za ka kana ba shi karatun ma Allah Allah yake ya tashi ya gurin bare wai sai ya duba karatun sa, wai sai ya mai da hankali ya san abin da yake karantawa. Ina bai damu ba, bai damu ba. Bai yi wa yaro kucin karatu ya je ya zauna ya duba, ai ba asarar da muke masa wannan. To san da muke ganiyar lokacin ce za a je a yi karatun, ba yanzu ba da muke zuwa makaranta ta abudan tabarruka, an riga an saba da rayuwa. Amma yanzu ake zuwa makaranta a cikin matasa. To da ka wannan ba karamar musiba ba ce, ba karamar tashin hankali ba ne muke gani a cikin rayuwa in mun kalli yadda al'ummar mu take. Muna roƙon Allah da ya juyo da hankalin matasan mu kan riko da addini da tsayawa akan tabarkin manzon Allah. Ko kuma ƴan uwa, Allah ya ƙara taimako, Alhaji Allah ya ƙara riko da hannu, Allah ya haɗa kawuna, Allah ya zaunar da ku lafiya. Kowa da damuwarsa a rayuwa Allah ya yaye mana, Allah ya yaye mana. Ana cikin uzurrurruka, amma dai sai dai mu afuwa, abinda ma na so mu magana din akai Allah bai kai ga cewa an yi ba, ga kuma lokacin ya tafi, ga kuma ƴan uwa duka sun hallara. Muna sa ran kowa ma dai zai sa albarka. Muna roƙon Allah ya sa mana albarka, Allah ya maimaita mana wannan zama, Allah kuma ya sa ba za a ƙara yanke maulidin ba insha Allah. Ba dai ko ba a shirya ba, za mu shirya kawai a fito a zo a zauna. Saboda haka ko an shirya ko ba a shirya ba, Allah ya ba za a ƙara yankewa ba insha Allah. Allah zai dorar da shi albarkacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.